Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ba gidan musulmai ne. Wannan sallama haka?
Kamar yaya ba gidan musulmi ba ne.
A to ana ta sallama an ji kun yi shiru ne ai.
To, da me kika zo ke zo?
Aiken mu aka yi.
Mu ƴan uwan amarya ne. Mun zo ne don a nuna mana ɗakin amarya saboda muna son za mu yi gyare-gyare a ciki.
Ƴan uwan amare.
Eh.
To kuwa.
Sai ku je ku nemi mai gari. Ku je ku same shi, ku yi mishi magana, ku ce kun zo a nuna muku ɗakin amarya, amma ku kun yi kaɗan, ku zo ku tambaye mu ina ne ɗakin amarya.
A'a, dakata wayar Allah, mu fa ba faɗa muka zo ba.
To, ai in ma tashin hankalin kuka zo, ai gidan shi kuka tarar.
Sannan kuka tashin hankali.
Kun tarar kun Daidai da ku.
Dakata malama. Kuka ke kuma asuwa da ke zan yi magana, wannan yar aikin ki ce ko dai matar gidan ce?
Na.
Ni ma dai haka na gani.
Kama da matan gida.
Ni ce ma yar aiki. To ai ko me gari har ya gama aure aurensa ba zai auro kamata ba.
Kaman mu ba.
Kuma ba zai auro kaman mu ba. In banda namiji ma da jaraba da kwashe-kwashe, kana da kaman mu a gida, ka je ka auro wata wai ka kawo, to me za ta yi maka wanda mu ba za mu yi maka ba?
Shi fa na gani.
A hakan? To ce mana yi cewa kun gallabe shi a cikin gida, kun ishe shi da tashin hankali, shi yasa zai auro ƴan uwan mu. Nuna mana ɗaki in za ku nuna mana, in ba za ku nuna mana ba kuma mu kama gaba.
To yanzu dan Allah dan Annabi wa gari wa yanzu ku wannan abu bai zama izina kanku ba saboda girman Allah. Duba yadda aka lukuma yariyar na goshi.
Yanzu ba abin da za a ɗauka, ba abin da za a yi musu, ba wani matakin da za a ɗauka a kansu.
Mataki? Sa'in da kuka ɗauki yarinya a nan gurin kuka sun wata ita, mataki da aka ɗauka?
Ba an ba su kuɗi ba?
To tsaya ma ki ji, matsayin mu ɗaya da su? Ai matsayin mu ba ɗaya da su ba. Ya kamata a nuna masu kuransu da kuskurensu.
To ai ba wani zancen wani matsayi. Abin da kuka aikata gashi ya da kanku. Ku laifi biyu kuka samu fa. Kuka da wancan kuka jawo aka riƙe ni ma. To yanzu gashi. Kumi.
Ga yaya. Ni gaskiya ni na haƙura da wannan matsalar. Na haƙura, kawai na haƙura, na bar mai gari ya je ya yi aurensa. Ya je ya yi aurensa, in ya so in duk karkaran nan zai auro ya kawo, ya je ya auro su ya kawo.
Allah miki albarka.
Kin haƙura?
Ya je ya kawo duk karkaran nan, matan karkaran nan ya auro su, 'yan mata da
Wallahi ba zan haƙura ba.
Ayya, ai na sani.
Wallahi ba zan haƙura ba, wallahi ba zan yadda ba.
La ilaha illallah. Wai kina babba ki dinga aikin yara saboda girman Allah. Wannan da farkon musulunci ta zo. Wannan da farkon musulunci ta zo. Sai an tara kanta. Allah wallahi. Irin ku ne Sayyidina Ali yake sata kuma nan mai baki biyu. Fille mutum kai da ta kanki zai fara.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan haƙura ba. Ya san ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan haƙura ba. A radu ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba.
Ba kuma ba.
Wallahi ba zan yadda ba.
Allah miki albarka ki kuma. Allah miki albarka. Ke kuma ko ki hakura ko ki hakura.
Ya ba ki laifi.
Eh mana.
Ai an sha budiri.
Ai kai ne.
Wallahi.
Amarya kenan. Ku dan buɗe fuskar ku a gaisa ko ku ba gaskiya ba.
Tunda an kwan biyu, tunda aka yi tsafgar nan, Allah sarki ba a haɗu ba.
Yawwa. Allah sarki. Kwarai.
A'a, ni ma ai dama na daɗe da son in ganka tunda an ce kai ne na hannun daman mai gari. Gashi kuma yau Allah ya sa na ganka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. هذا القلول الفتا بتا ليس المقبول فتا بتا هذه في كل دور يكاكي من دور يكاكي في كل دور.
Ban gane ba. Wallahi kuma.
To saya ta zaka auro mutum ne rinka ganin aljana.
Ban gane aljana ba. Aljana kuma. Sake hannunka. Sake hannunka. Sake hannunka.
Allah ba za ka yi mutu wallahi.
Allah sai ka sauke sake hannunka.
Wallahi sai
Aljana kuma.
Mai gida ya haƙuri, ya haƙuri.
Je ka haɗa gangamin ajo. Haɗa gangamin hawan ajo.
a gangamin bori dai.
Je ka dai a haɗa hawan gurin. Ha? Sai ke mai kamar ɗan bori. Amarya kenan.
Eh, mai gida ai ina ganin
A yau, a yau, yau, a.
ina ganin bai taɓa kallon kwalliya irin wannan ba ne shi yasa.
A wai na ya sani sha sha sha. Allah sarki, ai me ya san sirrin ne shi? Ai ba san sirrin ba ai. To yanzu abin da za a yi, bari in je turo miki yayan naki ko gaisa. Ni abin da nake so, ban auro ki dan a zuwa ta da hankali ba, ko ba gaskiya ba.
Haka ne, haka ne.
Madalla, ni zaman lafiya nake so. Yanda nake mulki na a garin nan na zaman lafiya biya da talakawa na, to ke ma ku zauna da su lafiya.
Eh, abokanan zama ne.
Madalla, madalla.
Dole in bi su.
Yawwa, bari turo su. Yawwa.
A kirawo su, zan bi su sau da ƙafa, zan bi su sau da ƙafa.
Yawwa.
Duk abin da suka ce in yi zan yi.
Madalla.
Yawwa, kuma in Allah ya yarda ba za ka ji wani tashin hankali ba.
Madalla.
Duniya, duniya ina za ka kai mu? Ina za ka kai mu?
Ya?
Wannan shi ake kira shu'uma.
Sunan wata.
Me wannan? Anya mutumin nan na da hankali kuwa?
Yanzu duk ɓata lokacinmu wai akan wannan matan?
Kai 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 kai. Ya. Kun gano amarya?
Mun gano ta.
Yawwa.
Mun gano Indiya amaryarka.
Ko kuma baturiya ba ko balarabiya.
Ku saki zuciyarku, ku saki zuciyarku. Ai duk abin dai.
Yo mu tun yaushe muka saki zuciyarmu.
Na san ke ake saki. Yawwa. Ke saki zuciyarki akan dai kan wannan auren.
Yanzu kai da wai akan wannan duk ake wannan hargowan kake ta wannan kai kawon, wallahi inda na san wannan zaka auro ni da kaina zan biya sadakin. Ba za mu zauna ana muna duka ana dukan mu ana ji mana ciwo ba.
Ke ya cuce mu.
Mu kuma
Wallahi ka cuce mu. Da na san wannan sukutanatin zaka kwaso ba abin da zai sa nan ta da jijiyoyin wuyana. Wallahi baka kyauta min ba.
Ina ruwan mu dango.
Eh.
Kai yanzu wannan idan ka rufewa yayi?
Kai. La ilaha illallah. Ya rufe.
To shi yasa idan aka kawo maka al'amari gabanka, idan baka da masaniya a kansa, baka sanya yake ba, kar ka yake hukunci. Hauka ne da dabbanci a kawo maka abu haka kurin baka san menene abun ba, ka ce kar a yi ko kuma a yi, baka san muhimmancin abun ba, ka zama doki, ka zama gurgurmin jakin dawa. In dai ba wallahi tallahi duk abin da baka da shari'a a kansa baka san yadda yake ba, ka yake hukunci da kai da godiya da kalan ruwa. Wallahi da kalan ruwa rige ne bi gundumin bakin nan dususu mai jera duzuzu da jaki yawa kada kada kai da kada duk ɗaya kuke wallahi.
Ko dai kada.
In dai za a kawo maka abu baka san shari'ar abin ba, kuma kawai kai wankan tsarki ka yanke hukunci, ka zama dabba wallahi.
Gaskiya ne.
Amma idan kana da ka san hukuncin abu, aka kawo maka shi gabanka, to sai ka ɗauki wannan hukuncin da Allah ya zo da shi, sai kai magana a kansa, shine magana.
Sai ka zartar a kai.
To yanzu kun ga yayin nan.
Ya.
A in dai wannan ko ba ku gane wani?
Salam.
Sukutanatu.
A akwai sirri a albin.